Godiya ta tabbata ga Allah, ma'abocin ni'imomi da kyaututtuka waɗanda ba sa ƙarewa, mai yassara al'amurra, mai kuma cire da kuma janye azaba da wahala. Allah ka cire mana ya rabbal alamin, a duniyarmu da mutuwarmu da kabarinmu da zamu ya rabbal alamin. Allah ya aiko manzanninsa masu shiryarwa, kuma dama shiryayyun ne, zuwa ga ƙasashe da kuma mutane da kuma al'ummomi daban-daban. Tsira da aminci cikakku su ƙara tabbata a bisa annabin nan aikakke ɗin nan wanda yake rahama ne ga dukkanin halitta. Shugaban ‘ya'yan Annabi Adamu kwata, kuma jagoran masu hasken wuraren alwala, Annabi Muhammad, jagoran tawagar ɗan Adam har ma da aljannu muminai, wanda Allah ya saka hanyar waɗanda suka tambaɗe suna fagamniya da kwazara-kwazara cikin tafiya. Haka wannan gaisuwa ta ƙara tabbata a bisa iyalan gidansa tsarkaka, daɗaɗa, kirkaka, nagartattu, miƙaƙƙu, masu gaskiya kuma. Haka da sahabbansa gwaraza, dakarun kirki, nagartattu, masu tsoron Allah, masu kuma ainihin kyarma gaba ga Ubangijinsu. Haka wannan gaskiya, wannan gaisuwa ta ci gaba da ɗorewa akan duk waɗanda suka bi wannan hanya ta su miƙaƙƙiya har zuwa ran tashin alƙiyama. ‘Yan uwa masu girma, huɗuba ta za ta ɗauko tsokaci ne kan wani abu da ke faruwa a yau, wannan sa masa suna tsakanin ɗan haya da mai gida. Baina rabbil manzil wal musta'jir. Rabbul manzil shine mai gida, wal musta'jir ista'jar shine ɗan haya. Ko da kalmar musta'jir tana shafan komai, babur ma in ka bani haya na zama musta'jir, amma a nan wurin shi yake hayan wannan gidan, musta'jir ne. Amma a cikin matashiyar hudubar ban shigo da mutum na uku ba, dan ba shi da ruwa ciki, shi dan katsalandan ne kawai, shi ne wanda ake kira alwakil, wai dillali. Wannan dan karambani ne da suka zamanto kaska tsotsa jini cikin al'umma a yau, wasu daga cikinsu. To dole mu dinga tsokaci kan waɗannan abubuwa lokacin da muke magana halin da muka samu kanmu muna fama da kaskanci. Eh to mu dinga duban cutar mu kuma ai mu kalli cututtukan mu ya jama'a. Da fata Allah ya rahamshe mu, ya ba mu ikon gyara halayen mu. Dan haka hutuba ta na sa mata suna baina rabbil manzil wal mustajir, tsakanin mai gida da dan haya. Cewa al'amari ne mai bakantare yau, kaga irin abin da ke faruwa. Na'am, ko shakka babu. Ha, ni na mallaki gidan nan, ban da haƙƙi, kana da haƙƙi. Shi yasa musulunci ya amince da abin da ake kira al-mulku al-fardi, ko ka ce kai kasara, al-milku al-fardi, wato mallakar abu kai kaɗai abinka. An gane ko? Don wannan ya zamanto ya saba ma tsarin gurguzu. A tsarin gurguzu ba su yarda da abin da ake kira al-mulkul fardi ba, ba su amince ba. Misali, duk wanda ya karanta tarihin juyin juyi hali da aka yi a Rasha, wanda ake kira Bolshevik da Menshevik Revolution na 1917, zaman su Lenin da irinsu da sauransu, kaga ai su suka kawo tsarin kwaminisanci, wanda tsarin bai amince kai ɗin nan ka mallaki gida ko kamfani ko mota ba, a'a, komai zaman tona gwamnati ne. Wannan shine ishtirakiya ai, shine communism. To tsarin musulunci bai amince da wannan shirmen ba. Shari'a ta yadda ka yi mallaka, mallaka fardi. Da haka lokacin da muke magana ainihin mai gida, shari'a ta yadda ya mallaka mana. So musulunci tsakanin tsarin gurguzu ne da kuma tsarin mai jari hujja. Cewa an yadda ka mallaka, to ba a yadda kuma ka yi jari hujjanci ba. ‘Yan jarida sun kyauta da suka sanya ma wannan tsari jari hujja. Ma'ana ba mutunci ne hujja, ba tsoron Allah hujja ba, ba tausayi ne, jari da kuɗi, eh to shikenan kai ne mutum. In babu kai ba mutum ba ne. Shine jari hujja. To ka'idar mallaka a musulunci tsakanin biyun nan ne, tsakanin kwaminisanci ko gurguzu da kuma tsarin mai jari hujjanci. Wabtagi baina zalika sabila, tsakanin wancan tsotsan jinin da kuma wannan dan kwafewa din. Kenan ba dama ka lefanta wanda ya mallaki dukiya, Allah ne ba shi, in dai har ta hanyar halal ne. So maganar Ba akan maganar mallakan muke. Muna magana ne akan me biyo bayan mallaka din. Ko da dai cewa idan an mallaka ta haramun ne, ta wannan kuma shi ya sano. Hudubar mu ta satin da ta wuce, a yan buku manta ba, kun ji hadithin Jabir, hadithin la Abu Barzal Aslami, cewa za a yi tambaya kan abu nawa? Huɗu. Daga ciki akwai dukiya, min aina kasabahu wa fima anfaqahu. Saboda haka idan mallaka ɗinka mai kyau ne, magana ta ƙare. Maganan mu akan me ke faruwa tsakanin masu gidaje da 'yan haya. Ɗazu na ji Malam Jibril yana tsokaci, Allah ya raba mutane da gidan haya. Wallahi wannan gaskiya ne. Allah ka mallaka ma dukkanin al'umma gidaje nasu ya rabbal alamin. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke faruwa a gidajen haya, ɗan uwa, ka duba, kuma hayan nan hawa-hawa ne. Ka iske mutum mazajen aure wajen a ce mutum biyar a gida guda ɗaya. Biyar, kowa da matarsa. Kaddara kowane mutum mutum biyar, kowa da matansa biyu, kenan kana da mata nawa? 10 a gidan. Kuma in ba a yi sa'a ba sai ka je wai toilet kuma ɗaya ne a gidan. Toilet ɗaya ne, kicin ma ɗaya. Allahu akbar. Allah ka yaye mana kunci. Abinda za a faɗa mai ke faruwa ba ma sai ka ji ba, ka sani ai. Ƙazantar da kwariɓin. Na'am. To a irin wannan lokaci kuma sai ka samu wanda duk shekara sai ya ƙara kuɗi. Ba gaira ba sabar kawai. A kawai dalili jari hujja. A fito ta bayan fage. In dillali ya shigo, to mai gida ce fa zai sayar da gidan nan. Ana son a yi ƙari kenan. In kuma aka ce za a sayar, sai ka ji hankalinka ya tashi. Wallahi akwai wanda ba zai iya bacci ba. Saboda matsala ce ta to kenan za a sayar da gida, ka san na yi ko ka kwashe. Yana tunanin ƴaƴansa rakwacafta da mata, ina zai kai su, ya zai yi tun da ba shi. To shikenan, tun da yake haka ne, Alhaji ya ce ya fasa, amma zai ƙari. Kaga yadda ka shigo ko? Dama ba sai da za a yi ba. Waɗannan dillalan sharrin suna da yawa, da yawa daga cikinsu. To manufarmu jan hankali kan wannan, kada duniya ta ruɗe ka, mai ƙarewa ce. Kafin koma kan takaddar, akwai waɗanda kawai da sunan dillancin nan sun yadda ko da gidajen duk musulmi ne, sun yadda arne ma a kawo shi zauna tsakanin musulmi, yana fitowa tsirara, su ba abin da shalle su, kawo kuɗi kawai, kawo kuɗi. Yawanci su suke yin sharrin sai da gidaje tsakanin musulmi, arna na gina coci cikin musulmi, coci coci. Je ka Badawa, je ka nan hanyar Zariyar, wata unguwa ce ga sunan Biljik misali, Na'ibawa. Sharrin dillalai na da yawa cikin wannan. Haka suke a ƙauyukanmu, a sai da gonaki da sauransu. Kawai babban magana, kuɗi hujja. In kuma me za a yi, kuɗi hujja. Mutum ya zo ya dasa kafircinsa, khalas, almuhim jib flows, in ji masu galgala, jib flows, jib flows, ka kuɗi, jib flows. To kuɗi zai kare, wallahi zai kare. In bai kare ba, za ka kare kai. To ya kamata mu kalli Allah, mu tuna koma zuwa gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Aya mai lamba 18, sura mai lamba 59. Allah zai ba ku labari kan me kuke aikatawa. Khabir bima ta'malun. Saboda haka nake cewa musulunci ya da mallaka, amma tsakanin wannan tsari guda biyu, tsarin ishtirakiyya, communism, da kuma tsarin capitalism, ar-ra'smaliyya. Saboda haka sai ka iske mai gida, kamar da na faɗa, sai dinga ƙara kuɗi duk shekara, duk shekara, duk shekara, duk shekara. Wasu kuma su gindayo sharaɗi babu dalili. Bawan Allah ya yi aure, zai raya sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, yana neman inda zai zauna. To shikenan, wannan gida zaka biya 50,000 ne a shekara, amma sai ka biya na shekara 3. Kuma kila mai gidan wallahi ya mafi ƙarfin wannan. Wani ne kawai sunan shi dillali. Dillali shi zai kirkiro wannan attamatul kubra din, wannan musibar. To bawan Allah ya zai yi? In ya ga ba zai iya ba, Wani fasiki ma sai ya bashi gidan. Shi bai damu cewa yayi dalilin cutar da sunan annabi ba, shi dai kawai samu kuɗi. Kuma tunaninsa in ya samu irin wannan kuɗi na haram, ah, yau ga jirgi, yanki tikiti mana, ka je Ka'aba, je ka sha Zamzam, je ka yi dawafi, ka ce Allahumma gafirli, sai kuma Allah ya gafarta masa misali. Kuma akwai masu kiran kansu malamai da ke ba da irin wannan fatawar, har suna gaya musu a wani irin larabci, gurgun larabci, kama salin duniya kama salin lakirati. Ai babu komai Alhaji, ai yanda kaga duniyan nan ka samu haka ma lahira take. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Wallahi ƙarya suke. Ba ma Allah haka. Ka cuci al'umma, ka cuci addini, ka ce ka je ibada. Ko ka san akwai wanda zai ɗibi kuɗi je aikin hajji, sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, mala'iku sai la labbaik wala sa'adaik wa hajjuka mardudun alaik. Wallahi babu labbaika din, babu sa'adaika, hajjin ka tsiya ce kamar tsumma an da ki fuskarka da ita. Ba hajji kai ba, hajijiya kai, koma gida kaskantacce wulakantacce. Abin da ke faruwa kenan. Ka ɗauka haka Allah sai tsara da a zamanto ai wasa da shi. To ana samun irin wannan ƴan uwa cikin al'umma, kaga muna cin kanmu kamar gaiwa. Na'am, ƙarin kuɗi ba gaira ba sabar. Wani lokaci kuma in ta ɗauro kulawa da gidan ma mai gidan baya yi ko dillalin baya yi. Kuma irin wannan badakalar sai a je a ɗauko wai lauya. Mai gida ce, a ni ba ruwana, ka je ka ga lauya na. Wannan bawan Allah miskini, ina ya ga ganin lauya? Na'am. So kusan duk ƙofa an kulle masa, an yi shiru, wato babu rahama kenan cikin mu, babu jin kai, saboda kawai ka mallaka. Ka mance Allah da ya baka zai ƙwace ba wani. Kun mance hadisin nan tabbatacce, mutane guda uku, ɗaya mai ciwon fata, ɗaya makaho, ɗaya kuturu. Na'am, Allah ya jarraba su, hadisi tabbatacce, aka aiko musu mala'iku da wannan kamannin. Ɗaya mala'ika ya zo ce, me kake so? Ya ce, wallahi ni abin da ya dame ni wannan makantar, Allah ya yi min in ga ido, in ga gari yadda kowa ke ganin gari. Sannan me ce? Sannan in samu dukiya. In an baka yayi, ya ce yayi, shikenan, kwantar da hankalinka, sha kuruminka. Kai kuma fa ni abin da ke damuna wannan fatattawa kamar zabaya ko korwa za a ce ko kora, wannan fatar da mutane ke kyamata a raban da ita, in samu fata mai kyau. Kwantar da hankalinka, an baka. Khalas. Ɗayan fa, ni kuturta ce ke damuna, a tafiyar da kuturtan nan, fata ta kasance mai kyau, in zaman na da yatsu zara zara kamar mutane, sannan in samu dukiya. Dukkaninsu sai da duk aka yi musu abin da suke so, dukkaninsu. To dama jarabawa Allah ke nufi. Bayan kwana biyu duk sun rabu da matsala, arziki masha Allah, sai kowanne aka jarraba shi. Kuturu aka tura masa wani mutum, aka ce mala'ika ne amma a cikin sura, ya zo yana bara, da ya leko ce, kai waye wancan? Ina ganin kuturu, kai tashi ka bani go, bana son ga wannan ƙazantar. Sai ce, wani ba kai ne kaza bai? Ce, a'a, ban taɓa wannan ciwon ba. To in ƙarya kake, Allah ya mai da kai da kake. Wallahi sai ga hannu sun dundunkule, ungulu ta koma gidanta na tsamiya, sai mu ga ta faɗi cin kaka da kyankyaso, magana ta ƙare. Bai gode ma Allah ba, Allah ya azabta shi tun daga nan duniya. Haka aka yi ma ɗayan, babu ɗayansu da ya ci jaraba, wallahi sai makaho. Sai ce, a na kasance makaho a da, bawan Allah, haka na kasance, kazalika kuntu qabla hadha, zo ga arziki, ka zo ka ci abin da Allah ya baka. Aka haka sai Allah ya gode masa. Ya kai dan uwa mai gidan haya, na ce mai gidan haya ba shi kadai ba, kuna iya kallon kowane mai irin dukiya, amma da yake hutuba akan wannan ne, mu ringa tausayi, mu ringa jin kai, mu ringa tunani, mu ringa kulawa da lahiranmu. Kada abin duniya ya makantar da idanunmu. Idan ka kuntata ma dan haya saboda dan shi dan haya ne kawai, kana masa ganin wulakantacce ne, yana da ƴaƴa, yana da mata, yana da zurriya. Na'am, ina tausayi kuma tsakaninmu a lokacin da kuma ainihin kila arne ka saka masa komai yayin da yake so. Ba ma wannan ba, zaka iske wasu daga cikin waɗannan da ake kira agent agent ko kuma dillalai, su ba tsoron Allah ba ne jagoranci. Imani baya musu jagoranci, su buƙatar su kawai a tara kwaɗayi da kuma dukiya. Na'am, sai a je gun mai gida, A gaya masa kowace irin ƙarya, saboda sana'arsa kenan shi da ya ɗauka. Ta yiwu ma ɗayansu ma kan tafi gun matsafi, a je gun mai tsafi ko mai duba, kai min magani, mai gidan nan sai abin da nace da shi kawai yadda. Ana so mai gidan ya zauna ya zama kamar solo biyu, baya iya tankawa. A ce da shi gidanka kaji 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 magana. Me yasa shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne mutum ya zama simsar? Menene samsaranci? Idan mutum ya taho da kaya daga ƙauye, Annabi ya ce haramun ne ku je ku ringa tare kaya a mashiga gari, kuma haramun ne ka zama simsar. Simsaranci shine mutum ya kawo kaya daga ƙauye, ka ce to wani ka kai baka san kan ragon nan ba, zauna a shago, bari in shiga kasuwa in je in tallata maka. Sai a je a siyo masa fura da siga na munafinci, a bashi, ba kawai yana shan fura, kuma an tafi ana cin aina ci da guminsa. Wannan shine simsaranci misali. A je a sai ragon, misali nake bayarwa, a sayi ragon akan 20,000, ya zo ya gawa mai rago, da kyar aka taya 15,000, sannan ya koma ya ce mai ragon wallahi ya ce in ba 25,000 ba. Akwai wanda fara wasu fa kenan irin wannan abu ɗin. Na ba da misali da rago ne, in ba ka ba kusan ana samun birjik a cikin rayuwarmu. Sannan ka ɗauka ba za mu wulakanta ba, mu su waye to? Allah yana da ɗan ɗanwa da ɗan ƙani ne? Mu gyara halayen mana. Wannan abin da ya kamata arna ne suke yi. A lokacin da muka yi shikenan mun yaudari kanmu. Yukhadi'una Allah kenan wallazina amanu wama yakhda'una illa. Ana samun wannan agun aiki a universities, a kusan ko ina, har ma a ɓangaren karantarwa na malamai masu karantar da mutane addini, a iya samun wannan matsalar, mushkila. Shi ko tsarin Ubangiji muna samun daraja da fada a gwargwadon kusacinmu da tsoron Allah kawai. Na gaya muku a huɗuba da muka yi wancan watan, sahabbai duka duka 3,000 ne suka je suka yaƙi 200,000 a yaƙin Mu'ta. 3,000 against 200,000, kuma sahabbai suka samu galaba a kansu. Ya aka yi haka? Ai da imaninsu da tsoron Allahnsu. To amma lokacin da kake da irin wannan kazanta cikin al'umma, ko ba a magana, amma mai dai shine the order of the day. A'a malam, haka muke lashe nan kamar ya. To irin wannan yana nan birjik cikin mu. To a lokaci guda kuma zaka iske ainihin ko da kila mai ƙara ma ya kai, mai dan haya ya kai ƙara kila kotu a tribunal, in ta ɗauro komai gaskiyarsa sai a murɗe. Wani na gaya min cewa ai wani lokaci ma haɗa baki ake da waɗanda suke hukuncin, ku lura wasu, ba mu ce kowa ba. Dan shi mai kaya tun da yana da kuɗi ya je ya siyo abin da ake kira buying the justice, ya siyo adalci don a bashi gaskiya. To amma magana ka bata cika ba idan ka tsaya ɓangaren ainihin wato mai gida kawai. Su ma 'yan hayan akwai waɗanda suke ba ƙananan kyalle ba ne. Don magana ka ta zamanto balanced. A iya samun wanda ke ainihin gidan haya ya zamanto kila shi ma azzalimi ne, ya ƙi biyan abin da yake wajibi na kuɗin haya da aka yadda zai biya, kuma yana da halin da gangar ya ƙi. A iya ma samun masu gidan marayu ne, shi kuma ya samu hanyar samun gidan sai gurgunta su, ya sha dukiyar maraya ce. A iya samu a buga a buga ya ƙi, ko ka iske ya dinga wulaƙanta ainihin gidan, ko ya lalata abin da ke saboda hasada da ƙyashi don ba shi da gidan, a dinga rigima da shi, ko in ba a yi sa'a ba ya dinga kawo abin da shari'a ta haramta. Na'am, ko shi kenan kawai ya kulla gaba da mai gidan saboda Allah ta'ala ya masa fatahi. Ashe maganan ba wai ta masu gidan haya ba ne kadai, ba kuma ta 'yan hayan ba ne kawai, duk ana tarayya cikin laifi, illa iyaka gwargwadon jallin laifin na wani kan fi girma fiye da na wani. To amma tambayar, wa ya ce ai wani dillali? Yau za ka je ka sayi rago, in ka bar gidan haya kenan, ka je duniya sai da rago yanzu misali. Mai rago daban, mai saya daban, mai wani kirinki da karambani, wai shi dillali shi ma daban. Na taɓa zuwa na sai rago, ce da Allah gafarta malam, wai dan ina malam ne an gani ba kenan fa. To malam nace ka san ne, nace me na sani? Eh dama mu a ƙa'idar, nace ƙa'idar shedan ba? Ƙa'idar shedan ko? Gaya min Allah ya ce annabi ya ce a wannan abin da ke suka faɗa. Ce wallahi kubo ba zan ba ku ba. Dan ba Allah kuka dogara da shi ba. A to ai algaba tunda yake haka ne, ai babu komai. Nace babu komai da ma ƙwarai da gaske. Ba Allah ba ne ya faɗa. Ba manzon Allah ba ne ya faɗa. In za ka nemi sana'a ka je ka nemi sana'a. Zan sai ragon layya in raya sunnar Muhammadu Rasulullah. Na biya kuɗin rago. Ka je gun wanda ya ce ka je ya baka mana. Ni mai laifi na?
To irin wannan abin yana nan, kuma muna gani abin dariya ne, mun shiru mun ƙyale. Shekaran jiya wani bawan Allah yake gaya min, yace zai tafi Kaduna ne da iyalinsa dan ya kyautata mata, sai ya tsaya sai mata irin kundu da hantan nan inda suke da kaji irin su ga sanan, kun san ana sai da kaji da yawa a hanyar na misali. Sai ce hanta da kundu kawai yake so. Ya fidda kuɗi ko dubu nawa, ce da ni na mance. Yace amma wallahi malam, da na duba kundun da kyau, sai na ga kundun ƙwaya ɗaya ce da salar hanta ko ƙwaya ɗaya ko biyu, sauran duk kafafu ne kacau kacau a ƙasa, duk an rufe su da sunan kundu. Sai ce, malam, me yasa kai haka? A shi ke ba kuma da Allah ya haƙuri. Sai je ɗebo kundun ya bashi. Wai al'ummar annabi ne haka fa, al'ummar manzo ne muka zama haka, lalacewa. To ashe mu kuka da kanmu. Allah kuwa, in dai haka na faruwa kuma jama'a suna ganin it's normal kuma babu gyara, kaga akwai abin da zaka iya gyarawa, akwai abin da yafi karfinka. Irin wannan ba za ka ce ba za ka iya gyarawa ba. To amma abin haushin ya ce da ya dawo sai sake zuwa wurin, sai ga dai wannan mutumin ya sake maimaita dai wannan tsiyatakun. Da ya gan shi, ah, alhaji ka dawo, sai maza sake gyarawa. Kenan ka gaba magana Allah ba ne a zuciyar shi. To wannan kaɗan ne fa, ko kun sani waɗannan abubuwa suna nan kusan birjik a cikin rayuwar mu a yau, kamar an mana baki, kamar an mana sihiri. Mu yi ta addu'a, sai ga addu'ar kusan bata karɓu ba. A Allah na karɓan addu'a, amma sai mun gyara halayen mu. To akwai wannan magana dillanci ɗin nan a duba. To musibar bata tsaya a nan ba, hatta a jami'o'i yau akwai dillanci wajen admission yau. Yaro ya ci, a ce bai ci ba, bai ci ba, a ce ya ci. Magana kuɗi. Hawan ɗalibi na cewa a iya samun ma admission in kana 60,000 yau. Me ke faruwa ne? Tunda har ma ana wankin sakamakon jarabawa. Ka zo ba digirin ke gare ka ba, ka kawo kwalin wani kuma baka aiki. Menene hukuncin aiki da gumin wani? Duk kwabo da ka ci, ka ci haram, dan ba gumin ka ba ne, sharri kai. Ba ma wannan ba, abin da suke kira girafin, raƙumin dawa, ka miƙa wuya ka sato jarabawa ko a kwafo amsa a baka. Menene? Domin za ka hana mu wani dama ne, damar wani ce ka sa ƙafa ka dage. Me muke nema? Duniya. Duniya ta samu, Allahu alam. Je ka ta samu, za ta kare. Allah ka gyara halayen mu ya rabbal alamin. Irin wannan abin yana da yawa. Me maganin wannan abin? Tsoron Allah, khushu'i, haƙuri, tawadu'u, zuhudu, wara'u, koma zuwa ga Allah, rahama, tausayi, jin kai, tuba ta gaskiya, tuntuntuni kan halittar Ubangiji, na'am, da abin da ya kama da haka. Domin lokacin da aka ce ga ciwo, to shikenan, ina magani kuma? Qur'ani Allah ya riga ya faɗa, muna saukar da abin da yake magani ne kuma waraka a Qur'ani, yana kuma amfani, baya ƙara ma azzalumi komai, wato sai ainihin a hasara. Ƙarshen huɗu kenan kafin addu'a, tsokaci. Tsokaci na farko, malami wani mai hikima yana cewa kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-sha'n ar-rafi' ila inhitati. Wai ya ishi mutum wulakanci, ya ishi dan adam kaskanci da wulakanci da kaico. Da can ka gan shi sama shi ake kallo, can kuma gan shi ya faɗo ya karye a wulakance. Ina nufin Muammar al-Qaddafi na Libya ne. Ka dubi duniya fa, mulki tun 1969 ake mulki, shekaru nawa? 42. Lokacin da ya masarki Idris juyin mulki, yana yaro ɗan shekara 28 or thereabout. Yau yana Qaddafi yau? A ce ka yi shugabancin ƙasa, ka yi mulki, a ce kuma a kashe ka, kuma gawarka ana ja kamar kare. Kai jama'a, duniya baki da gaskiya wallahi, da ban tsoro. Manta da ko abin da aka yi daidai ne ko ba daidai ba, abin da muke cewa dai kalli wanda fa baka isa ka kalle shi da ba saboda isan mulki kawai, amma kalli wannan. Inna fi zalika la'aya, musamman ga masu mulki, inda ma ake ganin gwargwadon hali an dan kamanta kenan, infrastructure ba su da matsala. Duk ɗan Libya cikin kwanciyar hankali yake comparatively, kwatanta da Najeriya uwar gida, uwa maba da mama. Ka kwatanta da mu, ina wuta, ina ruwa, ina education, ina security. Saboda shugabanni ku mai da hankali, amana Allah ya baku, amana Allah ya baku.
Wallahi muna jin tsoron wani abu ya faru a ƙasarmu, ba ma fata haka, addu'a muke ta yi, amma kuma yana da iyakansa, yana da level. In dai da zalunci, in dai da ƙarya, inda murɗa-murɗa, wallahi duk ƙarfin mulki babu fa inda zaka tafi. Dole a kamanta adalci. Ɗan ƙasa ya samu abin da zai ci, ya samu kwanciyar hankali, ya samu ilimi, ya samu watayawa, na'am, hankali kwanci. To kuma haƙƙinmu ne mu kuma 'yan ƙasa mu yi ta addu'a Allah ya kare ƙasarmu, ya ba mu shugabanci na gari, ya yi ma shugabanninmu jagoranci. La'ana ba taka bace, addu'a mai kyau. Amma a lokaci guda kuma ka yi abin da kai in an yi addu'an ka san gaskiya aka faɗa. Ba a yi ma Allah yaudara. To wannan abin da ya faru kenan. Yanzu Gaddafi sai labari an tafi, ya isha aya. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam' wa huwa shahid. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyu, tsokaci ne amma kusan roƙon addu'a ne. Ɗaya daga cikin ladanan mu a nan, ɗan uwa Isa Sa'id, Isa Sa'ad, yana daga cikin ƴan uwa da gudunmuwarsu ga masallacin nan ba kaɗan ba ne, musamman kiran sallarsa da asubahi. To Allah ta'ala ya yi wa ainihin matarsa rasuwa jiya. Zaka muna fata kowa, musamman saboda ganin lokaci irin wannan, muka ga ainihin gaba ce, bari mu datse ta, mu yi tawassuli da wannan, mu roƙi ƴan wasa ta a addu'a. Allah ya saka kabarinta, ya nawwara kabarinta, ya albarkaci bayanta da ƴaƴanta da suka bari. Haka kuma dukkanin ƴan uwa musulmi da suka riga mu zuwa ga Allah. Wannan shine ƙarshen hutubar mu, tare da mun ɗan tsawaita kaɗan saboda yanayin lokaci da kuma ainihin maudu'in shi kansa. Inna Allah amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati qudsihi, faqala fi tanzilihi al-mulk muhkam, faqala amiran mukhbiran wa amira: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله بها عليه عشرا. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر، وارض اللهم عن الصحابة أولي القدر الجلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين يا رب العالمين. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر ما بطن يا رب العالمين. اللهم عليك توكلنا، اللهم عليك أنبنا، اللهم إليك المصير. اللهم عليك بالطغاة الظالمين، اللهم عليك بالطغاة الظالمين، اللهم عليك بالطغاة الظالمين. اللهم من أرادنا بسوء أو كيد فرد كيده عليه يا رب العالمين، واجعل الدائرة عليه يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اذكروا الله العلي الجليل يذكركم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا. A daidaita sahu, istaqimu, a daidaita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bazan ko su bayin Allah guda biyu ko in ce mutum uku da suka zo daga garin Biu a jihar Borno. To Allah da ikonsa ɗayansu matarsa ce Allah ya mata rasuwa a nan asibitin Malamin Kano inda suka yi bayani. To suna roƙo ne ‘yan uwa a tsaya saboda a sallaci dan gawa zuwa ka tana nan tun da suka kawo gawar su ta ku yi haƙuri saboda albarkar jama'a da rahama da muke sarai in aka yi sallah sai a sallace da haka ai haƙuri a sallace ta. Sannan kuma bayan nan akwai ɗaurin aure guda ɗaya wanda ainihin suka cika ka'idar da ya kamata a cika na gidan ɗan iyan fika wanda sun samu kuskure a ciki amma aka faɗakar suka yi maza suka gyara. Allah kuma ya karɓa mana ya yadda da aikin mu. Ga haka yanzu sai a je a sallaci bayar Allah nan, idan an ƙare sai a zo maza kuma a sauke wannan nauyin ɗaurin.